Tun Juma'a yau 15 ga watan 6 shekara ta 2024 muke samun labarin dakarun Jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kama wasu miyagun makamai wanda 'yan ta'adda suke amfani da su, wanda aka yi nasarar kama su a wajen tafkin Chadi. An kama 'yan ta'adda masu tarin yawa da kuma wasu makamai da bindigogi ƙirar ƙasar Turkiyya. Ibrahim Ali, wanda shine kwamanda a wannan tawagar da ta yi nasarar kama wannan tarin makaman, shine shaida ma manema labarai akan irin nasarar da suka yi a maraicen yau Juma'a. Sun kama su da tarin alburusai har kimanin 777 da kuma bindigogi ƙirar AK-47 da babura guda takwas, wanda aka kama su a halin yanzu suna hannun hukuma. Baya da haka, gwamnatin da take kula da wannan wurare na tafkin Chadi, wato iyakar ƙasar Nijar da Chadi, sun yi ƙara tsaro da kuma ƙarfafa tsaro da sanya idanuwa sosai akan shige da fitan al'ummar da suke zirga-zirga a wajen. Haka zalika an ɗauki wasu mummunan matakai, ƙwararan matakai wanda za su taimaka a ƙara daƙile duk wasu harkoki da wasu hanyoyi da ka iya shigowa da makamai, wanda ku za a iya shigowa da makamai a tada zaune tsaye a wannan yankin. Baya da haka, sun shaida ma manema labarai wannan miyagun makamai wanda a ƙera ƙasar Turki ne, kamar yadda kuke gani ga su nan a cikin faifan bidiyon wannan, wanda su ne suka kama su da wannan bindigogin masu yawa da irin wannan makamai irin wanda ake ma caji, wanda suke amfani wato da caji kenan. Wannan makamai ne wanda ba su daɗe da fitowa ba, wanda daga ƙasar ta Turki ma ba su kai shekara ɗaya da wasu 'yan watanni da fara fitowa kasuwannin duniya ba. Samsam ba su ɗauki shekara guda ba da shigowa kasuwannin duniya, bi ma'ana dai ba a daɗe da fara amfani da su ba ko a can ƙasar ta Turki ba. Wannan aya tambaya ce yanda wannan 'yan ta'adda suke samo makamai na zamani, wani lokacin sun ma fi ma'aikata wanda suke ma ƙasa aiki samun ingantattun makamai. Hakan ya sanya ake kyautata da su, ake kuma ƙwarara bincike akan ta inda suke samo wannan makamai, kuma su wane ne suke ɗaure musu gindi. Haka zalika gwamnatin ta CNSP ta ɗauki alwashin hukunta duk wani wanda aka kama da tallafa ma 'yan ta'adda da makamai ko kuma da kuɗi ko kuma da mafaka, domin hakan ne zai sanya a yi nasara a wannan yaƙi da ake na yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. An ƙara samun sauƙi sosai kuma an ƙara samun ci gaba biyo bayan haɗin gwiwa da aka yi da jami'an tsaron ƙasashen guda biyar da na AES da kuma na Chadin da kuma na Togo, wanda gabaki ɗaya ana aiki tare a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, domin an samu kyakkyawar fahimta tsakanin ƙasashen maƙwabta wanda suke da ƙasashe wanda suke da yanki a iyakokin ƙasashen na Sahel. A halin yanzu akwai kyakkyawar fahimta, yawanci ma'aikatan suna aiki tare domin ƙarfafa alaƙa da kuma samun nasarori na daƙile wasu hare-hare na 'yan ta'adda. Wannan labari yana zuwa muku ne daga Zandar TV Benz Cat. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da ziyara.